San me yasa ake ƙirƙira da kuma yaɗa labaran ƙarya? Galibin masu yaɗa labaran ƙarya na amfani da wasu damarmaki ne wajen cimma burinsu. Akwai siyasa, wasu na yaɗa labaran ƙarya akan abokin adawarsu na siyasa ta hanyar ƙirƙirar labarai, alƙaluma ko hotuna na ƙarya. Ko kuma sauya labarin daga zahirin gaskiya domin ɓata abokin adawar. A wasu lokutan kuwa magoya bayan ɗan siyasa ne ke ƙirƙirar labarai, hotuna da alƙaluma na ƙarya domin tallata mai gidan nasu na siyasa. A lokacin yaƙin neman zaɓe, 'yan siyasa da magoya baya sukan samar tare da yaɗa labaran ƙarya. Akwai ƙabilanci bisa yadda Najeriya take akan ƙirƙirar labarin ƙarya kan wata ƙabila ko jiha ko ma yanki domin ɓata sunan wannan ƙabila ko yankin don cimma wata manufa. Akwai kuma neman likes, shares da kuma trending. Tun bayan da kafofin sada zumunta suka ba da damar samun kuɗi ta hanyar amfani da kafafe, musamman idan mutum ya samu mabiya masu yawa da kuma waɗanda suka kalla ko kuma suka yi sharing. Wannan ya janyo wasu na ƙirƙirar labaran ƙarya domin cimma burinsu na samun kuɗi ba tare da la'akari da abin da labarin ƙaryar zai jawo ba. Wasu kuma na amfani da lokacin da aka samu wani rikici ko tarzoma wajen yaɗa labarai ko hotuna ko kuma bidiyo na ƙarya. Bisa wannan dalili ne mu a Alƙalanci muke ƙara cewa ba dukkan abin da kuka gani a kafafen sada zumunta ba ne yake gaskiya. Ku kasance masu ƙoƙarin tantance labari kafin ku yaɗa, wato share, ko kuma ku tofa albarkacin baki. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.